To, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato muku 'yan siyasa da masana kan harkoki daban-daban da suka hada da masana tsaro da tattalin arziki da makamantansu, malaman addini, sarakuna da sauran wato bangarori daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishadantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jara gama shirin. To, a yau a cikin shirin namu za mu yi duba ne akan guguwar sauyin sheƙa da kuma makomar jam'iyyar APC a Najeriya, domin a kwanan nan ake ta ganin a sauyin sheƙa da yawanci gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci suke ta yi daga jam'iyyun adawa zuwa jam'iyya mai mulki ta APC, har ma wasu ke zargin Shugaba Tinubu ko kuma gwamnatin Shugaba Tinubu da yin uwa da makarbiya wajen kitsa wannan kutungwilar da take sa wasu na cewa tayi ne na kuɗi, wasu ke cewa barazana ce ake yi wa waɗannan 'yan siyasa inda suke dawowa jam'iyyar a daidai kuma lokacin da ake fuskantar babban yaƙin neman zaɓe na shekarar 2027. To, za mu kalli wannan guguwa da kuma hasashen makomar ita wannan jam'iyya ta APC a 2027, inda kada mu mance akwai batun nan na a raɗe-raɗin sauya mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima, wajen maye gurbinsa watakila ko da Kirista daga arewa, ta yadda za a rage ƙarfin wannan tikiti na Muslim Muslim. Wasu kuma na ganin cewa a'a, ƙuri'u ne ake nema, watakila za a nemo mataimakin shugaban ƙasa daga yankin arewa maso yamma inda ya fi samar da ƙuri'u masu yawa, a wato a maye gurbin Kashim Shettima. Akwai wata minista mata Katsina, wato Hannatu Musa, wacce ta fito ta yi gargaɗi ga Shugaba Tinubu cewa muddin aka taɓa Kashim Shettima to za a faɗi zaɓen babu makawa. To, za mu duba wannan korafi da kuma ci gaban da ke tattare da wannan tafiya. To, don tattaunawa kan wannan maudu'i mun gayyato matashin ɗan siyasa, wato ɗan Galadiman Bebeji, kuma a yanzu haka shine sakataren ƙaramar hukumar Kusada na jihar Katsina, wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, wanda ya saba shigowa cikin wannan gida da sauran kafofin yada labarai inda ake jin a muryarsa lokaci bayan lokaci. To, Honorable Kyafau, barka da shigowa cikin wannan zaure.
To, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci.
To madalla, barka ka dai. To, yanzu sai dai mu canza sunanka zuwa sakatare. Muna amfani da wannan dama a madadin Kaftan TV baki ɗaya mu taya ka murna bisa ga wannan sabon matsayi na sakataren ita wannan karamar hukuma baki ɗaya, wato ta karamar hukumar Kusada, da fata Allah ya taya ka riko.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da.
To amma kafin mu yi nisa, musamman ka ɗauki wani aiki ne wanda ya shafi executive. Wannan aiki na executive din shine kusan ake ta cece kuce akan maganar a cin gashin kan ƙananan hukumomi. Yanzu kai ne lamba na uku a wannan karamar hukuma ta Kusada. Shin yaya aka fara har aka kai ga wannan nasara?
To alhamdulillah, ita dama nasara tana zuwa ne a hankali a hankali, saboda an yi wannan, an yi wannan. Duba da kamin in zo a wannan makami na sakatare, ni ne supervisory councilor department works, department na ayyuka, wanda kamin in zo supervisory councilor ni ne na zama council leader shekara 3. To kuma cikin kadara
Wato shugaban masu rinjaye kenan.
Na yi shugaban masu rinjaye, kuma na yi shugaban kansilolin gaba To kuma daga na zo na zama supervisory councilor, wato ɓangaren ayyuka.
ɗaya. Yawwa, gaba ɗaya ma, yawwa.
Kamin nan kuma yanzu Allah ya kaddaro na dawo sakatare, wato magatakarda na karamar hukuma. To shi dama ita rayuwa haka take, akwai jajircewa da tsayuwa da kuma haƙuri da sadaukarwa. Duk kusan in ce shine bisa kadarawa Allah har ya kawo sa ya sa maka kawo wannan bagiran na yanzu.
Insha Allah.
To, muna taya ka murna ƙwarai da gaske.
To, alhamdulillah.
To, wannan aiki ne wanda ake ganin ya fi kowanne wahala, saboda nan ne inda al'umma suke, wanda ake cewa grassroots, kuma an yi ta cece kuce a baya wajen shin ya dace ƙananan hukumomi su ci gashin kansu koko har yanzu dai ba su kai ga tsayawa da kafafunsu ba, dole sai gwamnoni sun riƙe musu wannan lalita suna ba su shi a hankali, ko kuma ana yin wata lalita ta haɗin gwiwa da ake kashe wannan kuɗi sannu a hankali. Yanzu da ka shigo wannan ɓangare, ya ka kalli wannan dambarwa ta wato cin gashin kai da shugaban ƙasa ya yi magana, kotun koli ma ta sake yin magana, amma bisa ga dukkan alamu kamar ba a fara ba?
To, alhamdulillah. To, mu dai abinda na sani shine zan iya faɗi, kamar ƙaramin hukumar Kusada a mu jihar Katsina, ko in ce jihar Katsina, za mu iya cewa cin gashin kan ƙananan hukumomi ya fara zowa, tunda kusan kashi 50% ƙananan hukumomi suna lumfashi kuma suna fitsari lafiya lau, an sassauta masu marasu. Gaskiya sai dai mu gode ma Allah, kuma mu gode ma shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda PhD, domin lokacin da yake yaƙin neman zaɓe ya yi alƙawalin cewa dama idan ya zo zai, da izinin Allah, zai baiwa ƙananan hukumomi damar su. Kuma mun gani ya zo ya yi sahihin zaɓe, an yi zaɓe, an yi hand over, wata gwamnati ba wata a ƙananan hukumomi, kuma ba a daɗe ba aka zo aka ci gaba da sakan masu kuɗaɗensu wani yanki daga ciki. To, gaskiya mu a wannan yanayin kuma a wannan ƙadamin sai dai mu godiya wa Allah da shi mai girma gwamna bisa alƙawalan da ya cika. Hakikan a ƙananan hukumomin jihar Katsina suna lumfashi da kansu kuma suna ayyuka na raya ƙasa ƙwarai da aniya sosai sosai. Cikin shekara 10 ba a ga wannan ba. To, amma yanzu a ciya mana dama ya ba da aiki, a ce a yi aiki, a yi ma al'umma aiki, duk wani aiki da ya shahi na karkara, na cikin al'umma, wanda al'umma ke buƙata yanzu a jihar Katsina, gaskiya alhamdulillahi ana yin su saboda wannan tagomashi, ko in ce autonomy, wanda shi gwamna ya fara sakan ma ƙananan hukumominmu na jihar Katsina.
Yanzu ana ganin ƙananan hukumomi suna rubuta takardun kwangila kai tsaye su ba da wannan kwangila, kuma 'yan kwangilan kai tsaye su yi aikin a biya su daga.
Kwarai da aniya, duk wata za a iya rubuta takardun kwangila a ba wa 'yan kwangila, a raba ko ina, a ba da ayyuka, a ba 'yan jam'iyya, a ba magoya baya, a ba duk wanda ya shahi ƙaramin hukuma, a je a yi ayyuka ma al'umma, tun daga masallatai, gyaran masallatai, gina su, gina makarantu, gina islamiyoyi, kwalbatota, asibitota, duk wani abin da ya shahi rayuwar mutanen karkara, grassroots. A kana hukumomin jihar Katsina suna ta ci gaba da ayyuka ba dare ba rana. Kuma wannan abu ne wanda gaskiya sai dai mu ce san barka, kuma muna ƙara ci gaba da yaba mashi mai girma gwamnati bisa irin namijin ƙoƙarin da ya ganin ya tabbatar da wannan alƙawalin. Kuma ciyamomi na ƙana hukumomi da ke jihar Katsina su ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun ci gaba da alƙawullan cika alƙawalin da shi mai girma gwamna ya ɗauka, kamar yadda ya saka masu mara. Su ma hakikan ana yaba masu, suna yin ayyuka na raya karkara, na raya ƙasa ƙwarai da aniya a kowane yanki. Zan iya gaya maka ƙaramin a jihar Katsina muna da gundumomi ward kamar 361. Babu inda za ka je ba za ka samu aikin ƙananan hukumomi ba ko aikin ciyaman a wannan ward ɗin sama da aiki akalla huɗu, biyar ward. Ba wai ina maganan ƙaramin hukuma ba. Kuma ba waɗanda ba za ka je ba za ka samu aikin gwamna ba, wanda mai girma gwamna ne zo yi shi direct, ba wai ƙaramin hukuma ba ma. Gwamna na nashi aikin daga jiha, ƙaramin hukuma ma tana nata. To kaga mu jihar Katsina sai dai mu ce san barka gaskiya.
To, a wannan ya kake ganin haka zai taimaka wa kwararar al'umma zuwa birane? Dama kokan da ake cewa in dai har ƙananan hukumomi za su riƙa zama da kafafunsu kuma suna yin abin da ya kamata, to zai riƙa takaita watsuwar al'umma zuwa birane, ko a wuce ma jiha a tafi zuwa irin marayu kamar Abuja ko Legas, kaga mutanenmu suna ta faɗi tashin ƙananan sana'o'i, a kore su nan su tsuguna nan. Wannan zai taimaka a irin wannan yanayi?
To, alhamdulillah. To ai mu ba ma wai zai taimaka ba, za mu ci ya ma Domin za ka ga ƙananan hukumomi suna da 'yancin kansu.
Ya ma taimaka.
Yau ciyaman yana damar da zai taimaki al'umma. Duk da ciyaman zai zo ya zanna ofis, akalla a wannan rana sama da mutum 100 zai zo ya samu wani tagomashi.
Lokaci zai yi za a zo a raba ayyuka na kwangila a bawa mutane. Mutum zai zo da matsalar shi, naira 5,000, 10, 20, 50, 100, a yi mashi. Jari yake so, rake zai yi, yana so ya fara shayi ne, yana so ya fara faci ne, mace ce za ta fara markaɗe kuli, za su yi daddawa miye, mutum za a bashi jari ya je ya yi. A wa'incan da ke tafiya suna barin garuruwansu da ƙauyukan suna zuwa neman kuɗi, wasu za su je su gama neman kuɗin su dawo, ba su dawowa da abin da za su wanda yake nan zai tara. To gaskiya wannan abin ina tabbatar maka, Malam Umar, ya taimake mu mu jihar Katsina ƙwarai da aniya na kwararan matasan mu barin jiha domin tafiya kudanci neman kuɗi. Duk da ciyamomi suna ta irin wannan kamar da na zano maka, shi kanshi mai girma gwamna ya shigo da tsare-tsare da yawa wanda wallahi za su taimaka, kun suna taimakawa na noman rani da taimaka ma matasa da kuma ba da ayyuka da kuma ba da koya kasuwanci da kuma ƙirƙirar kamfanona ƙanana za su riƙa yin abubuwa wanda za ga mutane sun samu aiki. Akalla za ga ƙaramin kamfani, babban kamfani, za ga mutane huɗu, 10, 100, 50, 200 sun sami aiki a wurin. To irin waɗannan tsare-tsare da shi ita gwamnatin jihar Katsina ta zo da shi, hakikan ya taimaka sosai ƙwarai gaya na daƙile fitar matasanmu na jihar Katsina zuwa kudanci neman kuɗi.
To menene matakinka na gaba da ka taka wannan kujera ta sakataren karamar hukuma? Nan gaba sai me kenan za a yi tsammani?
To idan baka manta ba, Malam Umar, watan kusan shekara 1.5 ko 2 ka taɓa min wannan tambaye lokacin da ina majority leader na ƙaramar hukuma, wanda a lokacin ma ban san zan zama leader ba. Na zo na zama leader, na zo na gama ne takarar chairman ban samu ba, na zama supervisor, kuma har na zama chairman na supervisor councilors na jihar Katsina. Duka wannan a wancan lokacin ban da wannan tunanin kuma ban da magurin. To yau da Allah ya kawo ni wannan kujera ta sakatare, just 2-3 months, wata 2 da suka wuce ko 3, ban da wannan tunanin, bana wannan mafarkin. Allah ne kaddaro yau gani kuma an zama. Amma ni har ga Allah a yanzu dai ban da wani tunani ko wata kujera gaba. Duka yau kwana bai wuci 10 ba dan zo a wannan kujerai. To kaga babban abin shine in ga aikin da Allah ya ɗora mani a ta hannun mai girma ciyaman da kuma shi kanshi gwamna, mun hidda su kunya, ko in ce na hidda su kunya, na hidda ciyaman kunya, shi kuma ciyaman ya hidda gwamna kunya. Gaskiya ba na tunanin wata kujera a yanzu illa ba ga wannan kujera, domin har in ma zan zo tunanin wata kujera, to in ga kaman ban yi ma shi mai girma ciyaman adalci da kuma ita kanta shi kanshi gwamna, duba da kamar sun ga cewa zan iya taimaka ma hidima ne aka ce yanzu. Akwai al'umma da yawa suna nan suna son kujere kamar su kwata, amma dai aka ɗauko ni cancak ba tare da wani ya yi ihin ba, aka ce a'a, salin alin wani kai za ka yi. To sai in ga kamata ya kuwa mu tsaya tsayin daka mu taimaki shi mai girma ciyaman da kuma su al'umman ƙaramin hukumar da suke cike da fatan alkhairi da kuma murna da suke na cewa ɗansu ya samu wannan dama. Suna ganin cewa za mu yi masu abin da ya dace, wanda suna cike da fata na alkhairi cewa in aka tsaya aka yi abin da ya dace, ƙaramin hukumar Kusada za ta ci gaba. To kaga magana mai wata magana wata kujera babu, domin a ita kanta tenure shekara 3 ce, kuma duka da kafa gwamnatin bai wuci wata 8 ba. To kaga muna da shekara 2 da dan wani abu, wanda idan kuma muka tsaya tsayin daka, da izinin Allah za a yi abin da ya dace, domin in aka diba abubuwan da aka yi a watan nan guda wata 8 ɗin nan, wallahi abu ne wanda za ka yaba mashi, Malam Umar, abin da mai girma ciyaman yana ƙaramin kuma Kusada. Ba zan iya cewa ya hi duka ciyamomi 34 ba, amma kuma in na bai ƙirji ma zan iya cewa ya fi, domin ya daga cikin mafi karanta shekaru kuma mafi sanin aiki da kuma tsayawa ya aikin shi gadan-gadan, kuma da shiga mutanensa da taimakon mutane. Don haka kaga an yi wannan cikin shekara, cikin wata 8, ina ga a ce shekara 2 ko da rabi masu zuwa, cikin taimakon Allah za ka ga abin da zai. Don haka da izinin Allah mu yanzu abin da ke gaban mu, ko in ce ke gabana, shine cika alkawali ko na cika ma 'yan karamar kuma Kusada shi kanshi mai girma ciyaman da ya bani wannan dama domin taimaka masa. Wannan shine gaban mu. Ita kuma kujera tana nan wurin Allah. Wata kamar yadda wannan ta zo ban sani ba, haka ita ma in akwai wata gaba za mu ga ta faɗo kawai kwatsam.
To Allah ya sa.
Kuma yana hannun Allah.
Eh, gaskiya ne. To wasu na mamaki yadda kake hada abubuwa da yawa, ga kai dan siyasa ne, kai dan kasuwa ne, Ga DG na wato wata cibiya ta yaƙin neman zaɓe da ka taɓa jagoranta ta Dikko Raɗa, ga kuma wannan gidauniyar nan ta Ɗan Galadima Foundation da sauransu. Ya kake yi wajen haɗa waɗannan abubuwa duka har kuma a samu nasarorin da ake fata?
To ai Malam Umar, kaman ka zama ɗan kasuwa, ka zama ɗan siyasa, a siyasa nan ta zamani, idan baka da aikin da kake yi wanda ba cikin siyasa ba, ba kasafai za ka samu sauƙi ba, domin kafin ka kafu ka zama ka iya tsaya da ƙahuwanka abu ne mai wahala. Amma idan ka abun yi ka dogara da shi, za ka ta gungura ka ga Allah ya girma da kai. A maganan ko na haɗa abubuwa da yawa, abu ne wannan yake da sauƙi. Na farko dai ni ɗan kasuwa ne wanda ina kasuwa ta da kasuwa ta na dogara. Duk da nake siyasa na riƙe mukaman nan, har yanzu ban dogara da wannan mukaman da nake riƙe ba. Da kasuwa ta na hi dogara, kuma na bata muhimmanci, kuma ya tabbatar maka ba zan wasa da ita ba ko yaushe ne. Wannan shine bani daman iya duka in ɗauki wayannan abubuwan in ina siyasa, ga kasuwa kuma ina yi, da kuma sauran ƙungiyoyi na da gidauniya ta tallafa ma marayu da kuma masu ƙaramin ƙarfi, da ita kanta wannan ƙungiya ta yaƙin neman zaɓen shi mai girma gwamna wadda muke jagoranta, wadda kuma yanzu haka ma akwai ƙungiya da muke jagoranta wadda ita ce ta Fulani da suke can karkara rugage, wadda muka kafa ta domin wayan masu da kai su zo su zaɓi gwamnati kuma zo su shiga a dama da su a cikin harkar gwamnati, wadda yanzu haka muke jagorantar ta. Ni ne sakataranta na jiha, da kuma hakikan ƙungiyar tana da ƙarfi ƙwarai da aniya, tana da magoya baya aƙalla mutum, ko in ce membobi mutum 37,000.
To ina gaban tare numfashinka ba, za mu tashi daga kan wannan in muka dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, za mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai dora, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Muna tattaunawa ne akan guguwar sauyin sheƙa da kuma makomar jam'iyyar APC a 2027. Muna kuma tattaunawa ne da sakataren karamar hukumar a Kusada ta jihar Katsina, wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, inda muke duba wannan maudu'i tare da shi. To sakatare, barkanmu da dawowa.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci.
To madalla, kana mana bayanin ita wannan gidauniya, to amma tambayar da zan ƙara kafin ka ci gaba shine, wannan shekara ta zaɓe za ka sake tafiyar da yaƙin neman zaɓe na Dikko Jobe, ko Dikko Jobe nake tunanin grassroots foundation, koko dai akwai sabon salo da kuka sake ɗauka?
To alhamdulillah, dama akwai ɗan ƙaramin canji da muka samu, kamar da nake bayani cewa akwai ƙungiyar mu ta Fulani, diba da ni ɗan Fulani ne, amma masu zaman lahiya.
To ba masu tada zaune
Da kada an ce dan Fulani sai kaga kowa hankalin shi ya kai ɓangaren 'yan bandit ɗin nan. So akwai ƙungiyar Fulani ta Tinubu Dikko Ruga Ruga Consultative Forum wadda muke jagoranta, kuma muke da kowace ruga da ke jihar Katsina da membobi mai memba 37,000. Wannan ita gaskiya ta riga ta ci gaba. Ita ma waccan ƙungiya wadda muka yaƙi neman zaɓe a 2023 ta Dikko Jobe Grassroots Awareness, hakikan tana nan, muna ci gaba da abubuwan mu, ba mu bari ba, domin mun yi ne domin al'umma, mun kuma nuna ma mutane cewa ga alfanun mai girma gwamna Malam Dikko Raɗa a lokacin tun bai kama ba, da shi da President Bola Ahmed Tinubu, cewa mutane ne wanda suka san aiki, suka san siyasa, kuma za su taimaki ƙasa, jiha da Najeriya. Kuma alhamdulillah yanzu Sun kama, an ga inda suka kama, especially da idan muka koma jihar Katsina, mun ga irin kamun luddayin shi mai girma gwamna, yadda yake tafiyar da mulkinsa gwanin ban sha'awa, gwanin ban san barka. To kaga ko wannan ƙungiya ba za ta yi kasa a gwiwa wajen ci gaba da yada manufofinta da kuma nuna ma mutanen Katsina cewa hakikan mutanen Katsina mun yi zaɓi mai kyau, mun yi zaɓi mai albarka, kamar da dama shi mai girma gwamna ya alkawari ya ce kuma idan shi alkhairi ne Allah ya bashi.
Haka ya ce.
To kaga dole mu koma mu gaya ma mutanen jihar Katsina cewa an yi zaɓen abin da ya dace, kuma za a ci gaba da abin da ya dace da izinin Allah. Haka suna ci gaba da ƙungiyoyin nan, ba wanda za a tsaya illa ma ƙara da muka yi.
To bari mu koma ga batun tsaro. Wannan sulhu da ake ta kullawa nan da can da 'yan bindiga a jihar Katsina ya gamu da cece kuce da yawa na mutane da ra'ayoyi masu cin karo da juna. Wasu na ganin ya dace, wasu na ganin cewa bai dace ba, saboda sasanci ne da ake na son zuciya da son kai, wanda za a daidaita da ɗan bindiga kuma ya koma daji da bindigarsa. Ya kake ganin kawo yanzu, duk da cewa shi gwamna ɗin bai shiga sulhun duka ba, kuma kamar bai bari ba, ya kakkalli yanayin da ake ciki a sanadiyan wannan sasanci?
To idan muka kalli yadda sulhun yake, wato ko abu ne wanda ya taho cikin lokaci na demokaradiyya, wanda kuma shi kamar yadda shi gwamna ya alkawali cewa zai saka ma kowa maraye abin da ya dace, especially ƙananan hukumomi. So wannan ne ya sanya cewa ƙananan hukumomi daban, su kowane ciyaman na ƙaramin hukuma zai diba inda matsalar shi take, kira wannan 'yan bandit wanda take a area shi, ma'ana a tsagin local government shi, ya sulhu da su cewa ba za ku ƙara shigo mu ba, ba za ku ƙara shigo ƙaramin hukumar nan ba domin ku ta'addanci ko ku kashe wani ko ku ɗauki wata dukiya. Abin nan ya faro tun daga ɓangaren Sabuwa, Faskari da Ɗandume, wanda ya kawo Huntuwa, Bakori, ya taho Kankara, Ɗan Musa da Dutsen Ma, Kurfi, Caranci, Ɓatagarawa, ya zo Kankiya, har ƙaramar hukuma ta Kusada, wanda kuma duk mun ga alfanun shi wannan sasanci da aka yi, duk da ba hannun mai girma gwamna, bai ce a yi ba, bai hana a yi ba, amma an yi. 'Yan jihar Katsina, 'yan ƙananan hukumomin da aka yi wannan da matsala sun ga amfanin wannan sulhun. Ne kaina na ga amfanin shi na an samu zaman lahiya, inda mutane ba su iya gittawa sun gitta. To da haka mu za mu iya cewa a zamantakewa, a yadda abubuwan suke, kwamma da aka yi sulhun, kuma sulhun ya yi mamu da muke a karkara zaune mana amfani.
Duk da ana ganin kamar akwai son kai a cikin wannan sulhu, an yi sulhu da ɗan bindiga ya tafi ya koma daji da bindigarsa.
Eh, to ko da ya koma dajin, tunda dai ya riga ya alkawali cewa ba zai zo ba, kaga ya tafi da bindigar shi, ba na abin ga. Misali, in ba sulhun aka yi ba, ko da an yi tsiya-tsiya an ƙwace bindigun nasu, ai inda suka san sun nemo su da farko can za su kuma su nemo su. To ko kwacewa aka yi da tsiya-tsiyan, in ba sulhun aka yi ba aka zanna lafiyan, in ba zaman lafiyan, sun san inda za su je su nemo su, su ci gaba da ta'addancin su. To amma wannan an zo an zanna, an ce a zo a zanna lafiya, duk wancan abubuwan a bashi. Har in an yanda ko da akwai makaman a hannu, ba za a fito a yi amfani da su ba. Wannan ne sanya ma har aka samu wannan sauƙin matsala.
Amma an ce sukan kai hari kuma a wani gurin da ba a yi sulhun da su ba.
Eh, hakikan ana samun irin wannan can da in na a kai hari, wanda abin ban takaici ko shekaran jiya sun kai wannan mummunan hari a wata ƙaramin hukuma, wanda har aka rasa rayuka kusan 21. To amma dai duk da aka samu irin wannan, an yi sulhu kuma an zo an dan karya, zaka tadda akwai dalili. Da haka nan ba za a zo a karya, zaka tadda akwai wani abu da ya faru wanda inda za a yi bayani zaka ga akwai dalilin da ya kawo wannan. To amma dai mu fatan mu shine, tunda dai har an yi sulhun kuma ana ganin amfanin shi, Allah ya sa ya dore. Wata rana sai ka ji abin ya zama tarihi.
To Allah ya sa.
Amin.
Mu koma kan batun 'yan sandan jihohi, shi ma da wannan batu yana nan ma ana ta maganan sake fasalin kundin tsarin mulkin Najeriya ko kuma kiran taro na ƙasa na masu ruwa da tsaki da za a kalli wannan al'amari, ya zama kowace jiha an ba ta damar cin gashin kanta ta fuskar 'yan sandanta. Ya kake kallon wannan al'amari wajen rage waɗannan matsaloli na rashin tsaro a arewa, musamman ma arewa?
To Malam Umar, abin da ya shahi 'yan sandan jihohi abu ne wanda yake da mahimmanci kuma yake da haɗari kuma yake da ƙarhi na wanda ya kamata 'yan Najeriya da shugabanni da.
Da masu ruwa da tsaki na tsaro a hannunsu ya kamata su yi karatun ta natsu kamin ma a yanke hukuncin 'yan sandan jihohin nan.
So ma mana da haɗarin abin kafin mu je ga alfanu.
A babban haɗarin shine Najeriya muna da siyasa ake yi, kuma muna da ƙabilu daban-daban, da Musulmai da Kiristoci, muna da yaruka daban-daban, wanda misali kuma ana dan samun rikici-rikici nan da in na kore Allah na kabilanci ko kuma na addini. To abinda ake tsoro a nan shine in dai a ce yau dan sanda, yau a ce gwamna na da dama ta hannun shi wanda shine zai iya ba da umarni a je a dankwahe wani rikici da ya barke tsakanin al'umma da watan al'ummai. To idan ko a ce wannan gwamna na da interest, abin da ake ce ma interest a ran shi, da wata Yana da wata buƙata a ran shi ko wani abu, to za ka ga cewa ba za a ɗauki matakin da ya dace ba na tsaro nan take domin a kare ma kowa haƙƙin shi.
Yana da wata muradi.
Sai ka ga za a iya ɗaukar lokaci, domin ni a matsayina na ɗan Fulani, kuma ana faɗa da Fulani da Hausawa, kaga sai mu dan ba da lokaci. In na san cewa Hilani ne za su dan suke da dama a wurin, sai mu ba su awa, ko da awa 10 ne, su dan ba wa'incan abin. Ga wannan abu ne wanda yake da ya kamata Zai iya faruwa, domin mun san waye dan adam, mun san Najeriya, mun ga irin wa'annan abubuwan sun faru da yawa a wurare.
Kana ga haka zai iya faruwa?
Ba wai wannan farko ba ne, ba mun faɗa ba ne domin hasashe. Wannan irin abubuwan sun faru sosai. A hashi kanshi a ɓangaren siyasan ma, mutum zai iya, gwamna zai iya amfani da 'yan sanda domin ya je ya kakkaɓe wannan 'yan adawa, ya samu nasara a zaɓe, especially idan inda ya ga ana zaɓe cewa ba nasara a wurin. Ana duk inda ake zaɓe ba nasara an sani, da an kira an ce wuri guda, runhuwa kaza, gunduma kaza, local government kaza fa ba sa yin jam'iyyar nan, za a iya zuwa a tura jami'an tsaro a ce ga wancan za su ɗauki akwatuna ko wani abun ga a fara abin da ake so. To amma dai wannan wani abu ne wanda ni nike ganin cewa in dai za a yi dan sandan jihohi, abu ne wanda ya kamata a ƙara karatun tana, kamar yadda ka ce za a kira taron ƙasa, kamar yadda aka yi wani lokaci can da ya wuce, lokacin shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. Duk da dai an yi taron ƙasa, ba mu ga alfanun shi ba, ba mu ga abu da aka tsinana ba. Amma dai a nan wurin shine ni a nawa hangen, maimakon 'yan sandan ƙasa, ya kamata ita gwamnatin tarayya ta yi wani tunani na ƙara yawan jami'an tsaron Najeriya, especially 'yan sanda, da kuma ba su haƙoƙinsu a lokacin da ya dace. Yau a ce an tura ka aiki a daji, an cidda maka naira 3,000 3,000 za a baka kullum, 2,000 ce a tabbata an baka. A wannan gida ne aka ware na 'yan sanda, a gidanku ne. Wannan haƙƙin 'yan sanda da sun gama aiki a ba su, a ba su, ba sai mutum ya gama aikin ɗan sanda ba ya zo ya tabi ya tabi, koko ya gama aikin ɗan pension shi da yake karɓa baya isa shi ma wannan neman lahiyar iyalin shi. To wannan abu ne wanda ya kamata a gyara. Ko yau dan sanda ya tafi ana faɗa da 'yan ta'adda, yau ya samu rauni, in ya ji raunin nan za ka ga daga inda gwamnati ɗauki nauyin shi sau ɗaya haka shi asibiti, ya koma gida, ba a ƙara wai shi kenan an ƙyale shi. Ko wani abu ya zo ya faru da ɗan sanda, kai abubuwa ga sana wanda ya kamata gwamnati ta shiga ta duba shi, a gyara ma 'yan sanda ayyukansu, a gyara albashinsu, a gyara allowance ɗinsu da kuma wannan pension nasu da ake ba su, ya kamata a ce a gyara shi. Wannan shine zai taimaka ma hukumar 'yan sanda. Ga 'yan sanda sun da yanzu na san in na tafi aka halbe ni, ba za a ɗauki nauyi na ba har in warke in da in koma.
Ba zan sa kaina a
Ina zan sa kaina cikin haɗari dan bindiga zuwa haikunu, ko matahi shi yana da AK49, ni kuma ina da fama da bindiga karama da kai tashi ba. To duka waɗannan abubuwan wanda ya kamata gwamnati ta fara dibawa ne kamin a fara tunanin cewa ya za a yi 'yan sandan jihohi ko ba za a yi ba. Ba ma adawa da 'yan sandan jihohi, domin idan aka ce an ba da 'yan sandan jihohi, shi ma a wani ɓangaren yana da muhimmanci. To amma dai ana duba disadvantage na advantage na ɗan abu. Shin wannan in aka yi shi haka zai kawo matsala ko dai ba zai ba da matsala ba? To gaskiya muna son a yi karatun ta natsu, domin akwai ƙasashe da su ci gaba da yawa suna da 'yan sandan su na jihohi har na gundumomi. To don haka ba mu ce ba ma so ba, koko ni a nawa ganin ba wai matsala ba ce babba, amma dai abu ne wanda ya kamata a fara magance cin hanci da rashawa da yake cikin polis, a magance shi ko da kashi 40 cikin 100 ne, kamin a ce za a kirkiri 'yan sandan jihohi ko wani abun ga.
To, kafin mu dawo gwamnatin tarayya, bari mu dan taba Katsina din kaɗan, wanda ka nuna cewa kusan gwamna Dikko Raɗa shine zaɓin al'ummar Katsina.
Saboda dama ya yi addu'a tun farko cewa in ba alkhairi ba ne kada Allah ya bashi. Amma akwai barazana ta jam'iyyun adawa, musamman ma jam'iyyar ADC, wacce ake ganin za ta taka rawa sosai a zaɓuka masu zuwa, in aka yi la'akari da hatta zaɓukan da suka gabata na shugaban ƙasa a jihar Katsina ma APC ta sha kaye a zaɓen 2023. Shin me yake baku ƙwarin gwiwa cewa a Gwamna Dikko zai dawo?
To, kaman zaɓen da ya faru a 2023, ni ba zan iya cewa APC ta sha kaye ba. Mun ci nasara, domin duk abin da ake nema shugaban kasa ya samu daga jihar Katsina ya samu 25% nan da ake buƙata. Kuma ko rinjayen da aka samu, ma'ana margin din wanda ke tsakani, bambancin ƙuri'u, ba wani abu ne wanda ya kamata ma a mai da hankali. To amma dai abu ne wanda ya kamata a dibe shi, domin idan akwai wasu kurakurai sai a gyara. Kuma da aka zo lokacin aka dawo bayan sati 2 aka zo zaɓen gwamna, mun ga abin da ya faru. An ci zaɓe salin alin ba tare da wani aje a dawo ba. To babban abin da ya shine dama babban abin da ya sanya shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda, kamar yadda ya ce shi in Allah ya zaɓe shi, ma'ana Allah ya sanya idan shi alkhairi ne Allah ya bashi, kuma Allah ya bashi. To da haka mu a wannan zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027 ba mu wani tunani haka dai, muna nan kamar yadda muka dogara ga Allah, muka mai da komi wurin Allah, a nan dai muke. Kuma mun ga alfanun, mun ga amfanin zaɓen, kuma mun ga zaɓin Allah. Kuma hakikan al'umma jihar Katsina su shaidu ne, ba sai ma an zo an ce masu wani abu ba. Duk wanda ya kwana jihar Katsina ya tashi, ina ga ya kamata ya tashi shi rima ma mai girma duka ƙuri'a, ba wai shi kan shi zaɓe mai zaɓi gwamna ba, shi ya nemo wani ya zo ya zaɓe shi, domin duk abin da ake neman shugaba ya yi domin jiha ta zanna lafiya, domin ci gaban ilimi, domin ci gaban lafiya, domin ci gaban haɓaka tattalin arziki da zamantakewa da duka, ba abin da mai girma gwamna bai ya bari bai yi ba. Duk ya yi komi, kai har al'adu na haɓaka al'adu da sauransu, wanda yana daga cikin ƙasa-ƙasa ma wanda ba ma a hanyar, amma mai girma gwamna ya yi tanaji kala-kala ɓangaren noma. Mai girma gwamna ya tabbatar maka ba wata ƙaramar hukuma wadda yanzu haka mai girma gwamna bai tanaji akalla tarakta goma goma ba kowace ƙaramar hukuma take jihar Katsina, domin tallafa ma manoma idan damina ta zo. Kawai mai za ka saya ka je a je a yi maka haro, a yi maka huda a gonarka. Ka ku tarakta 10 a kowace ƙaramar hukuma, insha Allahu za ta kusa yin abin da ake so a jihar Katsina.
Gaskiya ne.
To wannan shine ke tabbatar maka mu dai a jihar Katsina 2027 ba mu tunanin wani dan adawa ko wani abin ga, saboda ba ni ganin wata adawa ma a jihar Katsina. Katsina gaskiya adawa ba ta da ƙarfi. Dama dan adawar Lado ne, yana nan PDP, kuma shi kaɗai ne, bai da ma wasu magoya baya ko mataimaka.
Har yanzu yana PDP ko?
Yana nan PDP shi baya dan yanzu dai yana nan PDP tunda bai to ce ya ba PDP ba. To kaga ko jami'ar ADC ita kanta ma wanda suka kai ta a Katsinan sun rasa da su masu tallata ta, su fito fili su ga mutane ba su iyawa, ba sa ba ta karɓuwa, a sun kasa, kuma sun kasa fitowa su ce ga
Amma akwai tsohon sakataren gwamnatin tarayya a gwamnatin jiha, koko dai shugaban ma'aikata ne, chief of staff.
Shine Mustapha Inuwa.
Mustapha Inuwa. Za amma a ce ba wani dan adawa?
Eh, to ai shine kawai ke ta fama da ita, yau aje can aje can. Su kansu ba su da wata ainihin matsaya da ce a'a ga sun shirya ma adawai, yau sun shirya ma adawai, a'a wai sun hito gadan gadan adawa za su yi a jihar Katsina, ba su da ita. Kawai dai sun zo a matsayin symbol ne, kada a ce ita wannan jam'iyyar ba ta da wakilai a jihar Katsina. Su ne suke zama a wakilanta, kusan in ce na hoto, ko kuma ga sanan dai wakilai ne na jam'iyya, amma ba waɗanda za su kawo ma jam'iyya ƙuri'u ba a jihar Katsina. Gaskiya ban tsammanin za su iya.
To kafin mu kalli batun sauyin sheƙa zuwa jam'iyyar ku ta APC, bari mu kalli kalaman da mataimakin majalisar dattawa, shugaban majalisar dattawa jiya, Sanata Barau Jibrin, ya yi na cewa a 2027 a yanki ko kuma jihar da suka zaɓi Tinubu ko suke da rinjayen ƙuri'u na shugaban ƙasa, su ne za a yi wa aiki fiye da kowa. Wannan maganganu nasa sun tada ƙura, ana ci gaba da cece kuce a kai. Anya kuwa irin wannan tunani ba zai sa ma ku rasa ƙuri'un baki ɗaya ba?
To ai mutane ne ma ba su gane ba. To dama ka zo ka mu a matsayin ka na a matsayin mu na 'ya'yanka, ka ba mu aiki, ka ce mu tafi gona mu je mu maka aiki. Wanda yi maka aiki ai shi zaka yi kulawa da shi yayin taimake ka. Da haka ni ina mai goyon bayan shi DSP wannan Barau Jibrin 100%, domin duk yankin da ya ba da ƙuri'u shi ya kamata a hima aiki.
Ka goyi bayan wannan
Wannan shine babban gaskiyar lamari. Kaman kaza ƙarhi ne ma ya kamata a sanya ma wannan yankunan, cewa duk yankin da ya kawo ƙuri'a da yawa shi ya kamata ma a hiba wannan concentration ko a hiba ta goma shi na ƙasa. Wannan ba laifi ba ne ba, mun gan shi an yi ko mu a jihar Katsina akwai lokacin da aka ce duk ƙaramin hukumar da ta kawo ƙuri'a ga abin da za a ba da, kuma aka sa kaza ƙarhin nan, kuma da ikizan Allah abin yayi. Wannan abu ne wanda ke da muhimmanci, wanda kowa ya kamata ya mai da hankali, kowane yanki su mai da hankali su ma su kawo ma ita jam'iyyar APC ƙuri'a. Haka maganan wai kalaman shi za su raba kan jam'iyya ko su kawo matsala, ko kaɗan wannan abun ba zai taɓa mutuncin jam'iyyar APC ba ko kuma ma ya kawo wata damuwa. Ina tabbatar ma al'umma da ke wannan jam'iyyar ta APC.
To bari mu je ga sauyin sheka ɗin. Ko a kwanan nan an ga yadda gwamnoni suke ta ruwan kamar rigirgen dawowa cikin wannan jam'iyya, ciki ko har da dawowar Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a jihar Kano zuwa cikin wannan jam'iyya taku. Akwai gwamnoni da dama irin su Plateau da gwamnonin Taraba da sauransu wanda suka daddawo da yawa, har ma ana ganin gwamnan Zamfara ma Dauda Lawan shi ma yana kan hanya. Kusan dai gwamnonin in ba in ka ɗauke Bauchi da jihar Adamawa waɗanda suke a jam'iyyar PDP, kusan za a ce babu ma wasu a jam'iyyun ko babu wasu gwamnonin PDP, balle ka yi magana ADC dama da bata da wani gwamna. An ce barazana ce ake yi wa waɗannan manyan 'yan siyasa suke dawa. Ya ka kalli wannan korafi?
To Malam Umar, idan aka ce ana ma gwamna barazana, da me za a mai barazana ballantana ya koma jami'a? Ai an yi siyasa nan tun kamin yanzu. Ni ban ganin wata barazana da gwamnatin tarayya ko jam'iyya mai mulki take ma wani gwamna wanda yake adawa a
Wai EFCC ko da zai gama in ya sauka daga mulki a miƙa shi a yi masa binciken kwakwaf.
Duk wannan zargi ne, bai da wani tushe, ballantana makama a ce yau ana ma'ana ana hararan mutum cewa za a tura mai EFCC bayan ya gama mulki, ba gaskiya ba ne ba. Ni in ga babban dalilin da yasa al'umma suke ta tururuwa suna koma APC, sun fahimci APC ƙwarai da aniya, domin jam'iyya ce wadda tana da ƙarfi ƙwarai da aniya yadda mutane ba su tsammani. Kuma su gwamnonin da suke koma APC, ai ba wani gwamna da aka zo aka yi ma dole dole ya koma. Asali ma rigogo ne suke suna koma, kowa na so ya riga kowa koma saboda ya kowa ta goma shi a cikinta. To su sun ga alfanun da sun ga mahimmancin koma cikin jam'iyya mai mulkin. Ai ba daidai ba ne ana demokradiyya a ce yau an tilasta mutum ko ne, especially gwamna da yake da ƙarfi a jihar shi, a ce yau a tilasta mashi ya koma jam'iyya mai mulki. Kowa ma ya san wannan ba abu ne mai yiwuwa. Sun koma ne domin ganin irin alfanun da ke tattare da ita jam'iyya mai mulki. Kuma kaman shi wanda ya koma na baya-bayan nan, gwamnan Kano Malam Abba Kabir Yusuf da ya baro jam'iyyar NNPP, ai ya yi bayanai sosai game da irin tagomashin da mutanen jihar Kano za su samu bayan komawa shi APC. To ko dan wannan al'umma za su yi ƙoƙari su ga su ma sun zama daga cikin
Ciki har da ma maganan wannan titin layin dogo.
Titin layin dogo
da aka ce za a yi har na tiriliyan 1, wanda wannan ma ya tada kura sosai a wannan farfajiyar siyasar.
To kaga ko in dai mutum ne wanda ke da kishin jihar shi, ya kamata ko ina ne ya koma domin a zo a yi ma al'umma shi wannan. Domin idan aka ce an yi wannan kamar da aka faɗa, to abu ne wanda zai zama na farko a faɗin Afirka wanda babu irin shi. Da haka ni in ga komawan da gwamnoni suke yi a jam'iyyar APC ba wai suna koma ba ne dan dole ko dan wani abin ga. Su sun ga dalilin da yasa suke koma. Na farko dai jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda take da zaman lahiya a cikin ta, kowa riga ya sani. A tun da ake jam'iyyar APC ana zana lafiya, an kafa gwamnati, a rikice-rikicen cikin gida bai mata katutu ba kamar yadda muka sha gani a jam'iyyu masu mulki da suka wuce, ko in ce PDP. Don haka hisan ya kowane gwamna zai so a ce shi ma ya ga ya dawo a APC. Ai za ka ga daga cikin gwamnan da ke koma APC ma haɗa wanda za ka ga cewa kusan tenuwa shi ma ta ƙare, ba zai maimaita ba, amma kuma ya dawo.
Domin ya ga cewa APC dai ita ce mafita, ita ce za ta kawo ma al'umma abin da suke so a demokuraɗiyyance da kuma zamantakewa.
To amma ku ba kwa kallon wannan butulci na Kano da ake ta wato tattaunawa a kai, na cewa wannan alaƙa ta gwamna da shi ubangidansa, wato Rabiu Musa Kwankwaso, ta fiye da shekara 40 ce, amma saboda abin duniya, kuma ku ba ku ga wannan butulci din ba, kuka karɓe shi lafiya lau?
A demokuraɗiyya ake yi, kuma shine ya ce zai dawo jam'iyyar APC, ba wai an takura mashi ba ko an je an zazzare ido. Kamar yadda na faɗa da farko, shine ya ga damar cewa bari ya dawo APC domin wani abu wanda jihar Kano za ta samu. To kuma kaga a matsayin shi na mai cikakken iko, gwamna wanda yake da dama a jihar shi shine number one chief security officer, wanda shine ke deciding menene Kano za ta samu, menene za a yi a jihar Kano. Yana da dama idan ya ga Kano za ta karu ta goma, za ta samu ta goma shi ya canza jam'iyya ya koma wata jam'iyya wadda za a samu wani taimako. Kuma game da mu'amala tsakanin shi da ubangidan shi, wannan ai abu ne wanda ya shahi tsakanin su, ko da an shekara nawa ne ana tare. Amma dai abin da yake da muhimmanci shine abin da al'umma za su samu a jihar Kano, ko in ce ta gomashin da za su samu.
Kamar yadda shi gwamnan ma yake cewa Kano ta ɗaya sai kuma siyasa ta biyu.
To Wannan shine babban babban abin la'akari.
Ka yadda da wannan?
Abin da kuma ya shahi tsakanin su, wannan tsakanin sa yana har yanzu. Ko da shi Abba Kabir ya dawo jam'iyyar APC, ni na san da cewa ba wai sun wata rabuwa ba ce ba baran baran. Suna da alaƙa su tana nan a matsayin shi na surukin shi, kusan kamar ɗa ne a wurin shi jagoran nasu. To ban tsammanin wani abu ne wanda zai sa sun rabu illa masha Allah. To amma dai mu muna diba maslaha ne da kuma abin da al'umma suke a kan shi. Wannan shine muke kallo.
To a ƙarshe, saboda yanayin lokaci, bari mu duba raɗe-raɗin sauya mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima daga kudu, daga Arewa maso gabashin Najeriya, wanda ake ganin kamar za a iya canza shi da wani fitaccen Kirista ko kuma wani daga yankin ku na arewa maso yamma wanda ya fi yawan ƙuri'u. Har ma akwai sunan shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a cikin wannan a magana da su Malam Nasiru El-Rufa'i da ake ganin za a iya dawo da su jam'iyyar, ko kuma ko da yake bari mu bar ma abin da wasu suka ce, ina so in ji kai abin da zaka ce. Har ma ministar ku daga jihar Katsina, wato Hannatu Musawa, ta yi gargaɗi ga jam'iyyar ta APC cewa kada a kuskura a taɓa Kashin Shettima, in ba haka ba za a iya faɗuwa zaɓen.
To wannan abu ne wanda ya kamata gaskiya, diba da shi wannan tiket an ba da shi tsakanin shi mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shettima, sai in ga babban muhimmin abu shine al'umma da ita gwamnati da jam'iyyar APC su ƙoƙari su ga sun mai da hankali kan haɗin kan ƙasa da 'yan jam'iyya da kuma ci gaban ƙasa, ba maganan a canza mataimaki ba. Domin idan muka dibi wane ne Kashin Shettima, duk wanda ya san siyasa ya san capacity, ma'ana da mahimmanci Kashin Shettima, ba inda yake da wata kasawa. Haka ni kaina ina mai tunanin cewa ban tsammani akwai wani mahimmanci ko kuma dabara na cewa a tunanin za a canza Kashin Shettima a domin a kawo wani, koda Kirista ne kuma koda daga yankin namu ma na arewa maso yamma. Mafi a'ala a nan shine kamar yadda aka taho tare, kamata ya dai a tafi tare a tsira tare, domin wannan shine babban abun ga daga inda aka ce Kashin Shettima aka ce an ce za a aje shi, yana da magoya bayan shi da yawa wanda ai ce aka yi a ɗauko shi daga arewa domin wakilci arewa, kuma da yawa 'yan arewan suna son shi kuma sun zaɓi APC dan shi ne. Da kuma bayan ya zo ya ƙara samun magoya baya, duk wanda ya taimaka, duk wanda ya shiga lamarin shi ma yana son shi. Daga inda aka ce an ce za a aje shi a ɗauko wani sabo, to sai ka ga gaskiya za a iya samun ɗan naƙasu. Haka ni kaina da zan iya ba ita gwamnati ko in ce jam'iyyar APC shawara, ta tsaya a inda take da kahunta, ta mace kahuwanta. Maganar raba kafa ko wani abun gaba shi ba ne ba. Maganar cece kuce na cewa wai a kawo Kirista domin a dan a kyala musulun musulun ticket ɗin, duk wannan ba shi ba ne ba, wannan ba
Amma akwai barazana da wasu ke gani daga Donald Trump na America, wanda shine yake matsa lamba cewa a sauya wannan tikiti na Musulun musulun. Haka ake ganin za a nemo jajirtaccen ɗan siyasa irin Honorable Yakubu Dogara ko kuma wani babban malamin addinin Kirista irin su Rabaran Matthew Hassan Kukah ya maye wannan gurbi.
To, wannan abu ne wanda kuma kasa ya shafi siyasar gida da waje, kuma wannan abu ne wanda ya dogara ga su shugabannin jam'iyyar APC da ita kanta jam'iyya da kuma shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Amma dai mu muna so ya sani cewa idan ya dibi siyasa waje ya kuma dibi siyasa cikin gida, misali ya tsaya lissafi sosai abinda zai taimaka mana mu 'ya'yan jam'iyya da muke nan, waɗanda ba ma yanke wani hukuncin, mu dai mu jira a yanke mana. To, mu dai muna kira ga idan za a yanke hukunci, a dibi hukuncin da zai taimaka ma APC sama da ƙasa, ba wanda zai raba kawunan jam'iyya ba bayan an yanke hukunci. Don maganan wai a ce a kawo wani Kirista ya zama an yi Kirista da Musulmi, idan wannan shine zai ba mu mahita, mu ba laifi ba ne ba mu goyi bayan haka kuma mu bi wannan. Amma dai a diba abin da zai yiwu, domin cire Kashin Shattima daga mataimaki abu ne wanda yake da ɗan haɗari ba kaɗan ba.
Duk da ya fito daga gefen da babu ƙuri'u da yawa, don a wancan lokaci ana ga ai tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ne ya fito daga wannan yanki, shi yasa dole a ɗauke wannan kujera zuwa wani yanki. Amma yanzu da lokaci ya ja, ana ganin wannan yanki naku in ba a lallashe shi da mataimakin shugaban ƙasa ba, za a iya faɗuwa zaɓen.
Ya danganta, ba abin da ba zai iya faruwa ba. Ba abin da ba zai iya faruwa ba, amma dai abin la'akari a nan shine ita jam'iyyar APC, jam'iyya mai mulki, in ta yi abin da ya dace, ni ban tsammanin akwai inda za a samu matsala. Ba da in ka dibi ita kanta zone namu, kusan gwamna ɗaya ne muke da shi wanda baya jam'iyyar APC yanzu, shine na Zamfara, wanda shi ma da izinin Allah yana nan tahe zai dawo jam'iyya. To, in dai muna da gwamnoni, ai akwai mukamai da yawa wanda za a iya ba jam'iyya, wanda za ta zo kuma a zo a riƙe ƙasa, a yi abin da ya dace. Da haka ba ma tunanin wani abu ko da a ce Kashin Shattima ya ci gaba da zama a matsayin shi na mataimakin shugaban ƙasa. In aka zo aka juya yanzu, muna da wannan mataimakin majalisar dattawa, muna da mukamai, muna da ministoci suna nan. Kuma babban muhimmin abun shine a samu wanda yake da kishi, wanda shi kadai ya isa maku abin da ko da mutum 10 ne ba za mu ko kuma muna da Muna da kakakin majalisa.
Kuna da kakaki kuma.
To, kaga muna da mukamai da kuma manyan-manyan ministoci da sauransu. Don haka mu gasken magana ba butulu ba ne ba, muna sai dai mu ce mun gode, especially mu jihar Katsina muna da mukamai sosai a gwamnatin tarayya wanda aka ba mu ba ministoci guda biyu. Akwai mukamai da yawa an ba wa jihar Katsina a wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. Da haka za mu yi bakin ƙoƙarin mu ganin cewa gwamnatin ta kai gaci tun daga sama har ƙasa, insha Allahu rabbi.
To madalla, minti 1, kai sakonka ga al'ummar karamar hukumar Kusa da kafin mu naɗe ta.
To, alhamdulillahi, a nan wurin babban sako na a mutanen karamar hukumar Kusa da na farko dai godiya cewa Allah madaukakin sarki da kuma shi kanshi gwamna da mai girma ciyaman dan uwana kuma mai gidana a yanzu a hukumance, a gwamnatance, da kuma al'umma karamar hukumar Kusada da suka ba mu wata dama domin zuwa mu taimakawa shi mai girma ciyaman domin aiki tukuru ganin cewa an ciyar da karamar hukumar Kusa da gaba. Babban daɗin da na ji da aka kawo ni a sakatare shine da aka ban sakatare, al'umma karamar hukumar Kusa da kusan gaba ɗayansu kowa ya ji daɗi sosai ƙwarai da aniya. To, wannan daɗin da al'umma suka ji na cewa an ban sakatare, wannan shine yasa ni ma nake jin daɗi, domin na san cewa al'umma karamar hukumar Kusa da suna ƙaunata, har za a bani wani abu su ma su kama jin daɗi, su ji kamar cewa ni aka ba ciyaman ɗin. To, wannan abu gaskiyar magana ina ƙara tabbatar ma mutanen karamar hukumar Kusa da cewa ni insha Allah ina tare da su, kuma zan yi duk abin da mai yiwuwa na bakin doka da oda domin bin da taimaka ma ciyaman ganin cewa an tahiyar da karamar hukumar Kusa da bisa amana da kuma ƙauna da kuma haɗa kai. Da izinin Allah ba za mu bari ba a samu rabuwar kai a cikin tafiyar siyasar Kusa da, ko cin amana, ko kuma wani abu da zai kawo ya kawo ma mu rabuwar kai a wannan karamar hukuma. Kuma ina mika cikakken godiya ƙwarai ga aniya da shi kan shi a ciyaman da ma shugabannin karamar hukuma, ma'ana stakeholders, da kuma sauran jagororinmu da suke wannan yanki bisa wannan dama da suka bamu. Kuma muna tabbatar masa da cewa za mu yi duk abin da za mu yi ganin cewa an zanna lafiya, an kuma ciyar da karamar hukumar Kusa da gaba.
To, masha Allah.
Muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa taka a wannan yammaci a wannan zaure. To, da fatan za ka koma gida lafiya.
To, alhamdulillah, ni ma ina godiya da aka ba mu lokaci aka saurare mu.
Madalla. To, masu kallon mu duka-duka nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu, sakataren ƙaramar hukumar Kusada, wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, kuma ɗan Galadiman Bebeji, a wato wanda muka tattauna da shi a cikin wannan shiri. A madadin Mr. Pamilarin wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson ya sada mu da ku. A madadin Kaftan TV baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asalam.